A cikin shirin yau za mu dubi ne akan wata ƙasa mafi kankanta a faɗin duniya, kuma ya aka yi aka gano cewa ta kasance ƙasa mafi kankanta, kuma ta yaya aka yi aka tabbatar da hakan.
Oh my God! I have just arrived to the smallest country in the world! Ah, this is it!
Ku kasance da mu domin jin yadda ko kuma wace ce ƙasa da ta kasance mafi kankanta a faɗin duniya.
What is this country? How many people live here? Why does it have a jail? And is it really a country?
It's absolutely a country.
This is the incredible story.
Wato ita wannan ƙasa mafi kankanta a faɗin duniya ita ce ƙasar Sealand. Idan muka fassara a cikin harshen Hausa, sea na nufin kogi ko kuma in ce teku, da kuma land kuma na nufin ƙasa. Ƙasa ce za mu iya cewa ta kafu kamar da kuke gani a yankin tsakiyar teku, da kuma al'umma suke rayuwa a cikinta kamar yadda muke rayuwa a sauran ƙasashen na nahiyar Afirka. To shin ta yaya kuma yaushe ne aka gina ita wannan ƙasa ta Sealand? Wane ne mai wannan ƙasar, kuma wane ne ya kafa ta? Kuma menene tarihi da kuma dalilin kafa wannan ƙasa ta Sealand? Wannan lamari dai abu ne mai ban mamaki na kafar wannan ƙasa a tsakiyar tsibiri, ko in ce a tsibirin teku, da gabas da yamma, kudu da arewa ruwa ne a gefenta. Ya ake a je wannan ƙasar, kuma yaya ake a samu izinin zuwa wannan ƙasa? Ita ma kamar sauran ƙasashe dai zaka nemi izini ne kamar da ake rubutawa domin neman izinin zuwa ta ƙasa, kuma ka je domin yin bukatunka da kuma yawo buɗe idonka na abubuwan da suke wakana a wannan ƙasar. Kamar yadda muke jin labarin wasu ƙasashe da kuma kafin a shiga ana neman izini na shiga, haka ita ma wannan ƙasa take, ya zama wajibi gare ka ka nemi izini. Waɗannan mutanen namu da suka yi jagoranci domin ganin yadda wani abu yake sun rubuta takarda a ƙa'idance suna neman shiga wani izini, daga bisani aka amince musu cewa su shiga domin ganin ma idon su yadda wannan ƙasa take.
Visa. And this is the visa form. It's not visa free.
Sun yi nasarar samun biza bayan da suka nema cewa sun su kai ziyara a wannan ƙasa. Daga cikin wanda suke wannan tafiyar ta ganin ƙwayoyin sun kama hanya na tun da ƙarfe 6 na safiya zuwa wannan gari, inda suka yi tafiyar awa 2 a cikin mota domin zuwa bakin gabar tekun da za su hau jirgi ya kai su zuwa wannan ƙasa kamar da kuke gani. Kamar yadda yake a ka'ida, kafin ka shiga kowace ƙasa sai ka biya kuɗi ko kuma sai ka ci nemi izini. Haka su ma sun nemi izinin shiga wannan ƙasa ta Sealand, wadda kuma daga bisani aka amince musu ta hanyar ba su biza na kai ziyara a wannan ƙasa ta Sealand. Sun ɗauki wannan ƙasar da zuwa ne domin ganin kwam ta yadda abun ke wakana a wannan yanki da kuma shaida ma kuma masu kallon mu abin da ke wakana, sun kuma nasarar isa a yanzu haka. Ita wannan ƙasar mafi kankanta a faɗin duniya da ake kira Sealand ta kasance tsibirin sojojin ruwa ne a tekun Burtaniya. Sojojin ruwa ne suke amfani da shi a lokacin yaƙin duniya na biyu, wanda kuma daga bisani bayan kammala yaƙin suka daina amfani da shi. Mai kallon mu zai iya mamakin girmanta da kuma yawan ta, ya ce wannan ƙasa ya girmanta yake da kuma yawan al'ummar da ke cikin ta. Wannan ƙasa tana da nisan kilomita 10 kacal daga Ingila, kuma an ce ita ce ƙasa mafi kankanta a duniya wadda mutane 27 kacal ke rayuwa a cikin ta. A shekarar 1960 ne wani baturen ƙasar Birtaniya mai suna Roy Bite yake so ya gina gidan rediyo mai zaman kansa. Sai yunkurin gina kuma aka hana shi. A wancan lokacin kuma BBC ce kaɗai aka amince mata yi shirye-shirye domin watsa ma duniya. To shi kuma yana sha'awar haka nan kawai sai amfani da damar ya koma wancan tsohon tsibirin da sojoji suka kafa, kamar da maka a farkon bidiyon cewa sojoji ne suka kafa wannan birnin da kuke gani, da kuma a yanzu haka yake zama ƙasa a ciki. Amma daga saukarsa a wannan ƙasar sai ya ce to me zai hana kawai tsaya ga gina gidan rediyo kaɗai? A hakan ya bashi damar wurin ya sabar da sabuwar ƙasa mai zaman kanta, inda ya naɗa kansa a matsayin basaraki a wannan ƙasa da kuke gani. Sannan ya samar da tuta, ya samar da passport, kuma ya samar da passport, wato katin shi da shiga ƙasarsa, ya kuma samar da hatimin cewa an amince ka shiga wannan ƙasa, da kuma samar da kuɗaɗe da ake amfani da su na hada-hada, da kuma kafa tutar ƙasar da ake amfani da ita.
Sealand, 6th of July, 2023.
Ya kuma gina kyawun ɗakuna a cikin wannan birnin nashi, da kuma ɗaki mai ɗauke da wuraren karatu, wuraren ibada, da kuma wuraren matafi, da kuma ɗaki na falo haka da jin daɗi. Ɗakunan suna daidai da ruwa, kamar da masu wannan yawon buɗe ido suke bayyana cewa ga su a yanzu haka suna jin ƙarar saitin ruwa a daidai da ɗakunan da suke zaune, suna jin motsin ruwa ta waje.
Listen to this. Listen to this. Can you listen to this? We are now by the sea level inside the tower. It's pretty calm.
Tun bayan da kafa wannan ƙasar, iyalansa ne suke cigaba da kula da wannan ƙasar tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu, inda 'ya'yansa guda biyu da kuke gani a tare da mai yawon buɗe idon suke gaisa kuma suke murna cewa lalle wannan ƙasar ce, kuma suke marauki duk wanda ke sha'awan zuwa akwai takarda za a baka. Kamar shi wannan wanda ya kai wannan ziyara, an karrama shi ta hanyar bashi wannan shaida cewa shine shi ma ya taɓa zuwa wannan ƙasa, kuma a yanzu ana da alaka ta hulɗa tsakanin shi wanda ya je wannan ƙasa da kuma waccan ƙasar da ya ziyarta.
James!
Welcome to Sealand.
Wannan.
Wani zai mamaki akan cewa ya wannan gidan yake samu wutar lantarkin da ake gudanar da yau. Suna amfani da solar da ke ba su damar kallon TV da kuma a yi dafa shayi da ruwan zafi, hita da sauran abubuwan da suke yau da kullum. A wannan ƙasar da ke da mutane 27 kacal, akwai jami'an tsaro da suke kula da dukiyar al'umma da kuma tabbatar da lafiya da tsaron dukiyar al'umma. Akwai likitoci, akwai malamai, akwai kuma 'yan makaranta, akwai kuma ma'aikata. To, wannan shine ƙarshen yadda muka kawo muku wannan ƙasa mafi kankanta a faɗin duniya. Da fatar kun ji daɗin yadda muka kawo muku wannan ƙasa mafi kankanta a faɗin duniya, kuma za ku danna mana like, ku yi subscribe domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin bidiyon mu.